To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Tattaunawa shine da ya saba gayyato muku masana da ƙwararru ta fuskoki daban-daban da sa kaɗa da 'yan siyasa, masana harkokin tsaro da tattalin arziki, sarakuna, jami'an tsaro, malaman addini, har ma da mata da matasa, inda muke tattaunawa da zilmar ilmantarwa, faɗakarwa, har ma da nishaɗantattu masu kallon mu a wasu lokuta. Sunana Umar M. Gombe, wanda na saba ja ragamar shirin, kuma a yau ma a daidan Allah ni zan ja ragamar shirin kamar yadda aka saba. To a yau a cikin shirin za mu duba ne akan maudu'in da ya shafi manufofi da matakan da shugaba Tinubu yake ɗauka da kuma a ci gaban ita kanta Najeriya ɗin, inda hanyar da wato aka dosa a yanzu za ta iya kai a Najeriya da al'ummarta zuwa ga gaci ko a'a. To domin tattaunawa akan wannan maudu'i mun gayyaci manyan ne na wannan jam'iyya ta APC, wato ta shugaba Bola Ahmed Tinubu, domin mu ga yadda za a warware zare da abawa a cikin wannan. Amma a daidai wannan gaba muna tare da bako ɗaya daga cikin su biyun, kuma daga yanzu zuwa kowane lokaci bakonmu na biyu zai iya karasowa. Amma a yanzu kai tsaye tare da ni a cikin wannan zaure na yada shirye-shiryen muna tare da Honorable Kabiru Oro Kaura, wanda SA ne na babban lauyan a wannan jam'iyya ta APC, wato wanda ake cewa legal advisor kenan a turance, babban lauyan jam'iyya, wato Honorable Kabiru Oro a Kaura, wanda zan ce ɗan asalin jihar Zamfara ne. Watakila za mu taɓa a watakila batu da ya shafi tsaro da sauransu a Zamfara ɗin da waɗansu yankuna da 'yan bindiga suke cin karensu babu babbaka. To a SA, barka da shigowa cikin shirin.
Assalamu alaikum warahmatullahi, barka ka dai.
To alaikum salam. Kafin isowar abokin tattaunawarka, mu tsunduma tunda kwanan nan shugaba Tinubu ya yi bikin cika shekara ɗaya a kan karagar mulki. Wasu an yi ta samun dai maganganu masu cin karo da juna cewa ba dai dogon labari ba ne, kowa ya san halin matsi tattalin arziki da ake ciki a yanzu, amma hanyar da aka kama za ta iya fidda a'i ga rogo.
A'udhu billahi samil alim wa salatu wa salamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. A jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
To, a kullum aka yi hira da ni irin waɗannan firarraki, ina fara kawo Allah subhanahu wata'ala kamun wani abu a matsayina mabiyi addini, kuma irin ma addini na musulunci wanda yake ya allaka mana da littafi. So don haka
To amma ba dan ku tare tunanin mutane ba ne da kawo kaddara da kaza da kaza watakila?
A'a, ba shi ba ne, ai ba don kattar mutane. Ai da yi magana ka buƙaci in sharhi ne akai na magana cika shekara ɗaya.
To kenan.
Sau da yawa abinda sa ni kawo maka wannan, in ban shi hida da wannan ba, ba inda za ni. Sau da yawa Allah zai la'imce ka shekara 50, 40. To rashin godiya, idan baka gode mai ba, to zai azabtar da kai ne. Aya ce ta Qur'ani wanda Allah subhanahu wataala yake cewa: bismillahir rahmanir rahim, la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid.
Haka ne.
Idan na li'imantar da kai, Allah ke cewa in ya li'imantar da kai, ya babawa li'ima, ya ki godewa, to daga ƙarshe zai azabtar da shi ne.
Haka ne.
Mu arewacin Najeriya da muke cikin wannan matsala, shekara 50 da na wuce, mu Allah ya ba jagorancin ƙasar nan.
Haka ne.
A arewacin mu, ya da musulmin mu ko kiristan mu, akalla cikin shugaban ƙasa 20 da aka yi ko akalla 17 ko Sha yawa, akalla 14 ne zuwa 15, duk yan arewacin mu ne.
Duk 'yan arewa ne. Ƙwarai kuwa.
To why not? Bari tunda da Hausa muke program, don mi matsalar nan ta allaka a kanmu? Sai na ɗauki abin daga mu mabiya da shugabanninmu. Idan shugabanka na banza ne, ba a ce ka tsine mashi ba, ka yi addu'a Allah shirya shi. Haka aka nuna ka mashi addu'a shirya. Sai muka zo muka lalace. To wai Allah, bari in ɗauko maudu'in da ka ɗauke mu ka ce mu tattauna akai.
Yawwa, kafin watakila za mu dawo mu kalli.
Yawa, shugaban ƙasa mai girma Ahmed Bola Tinubu ya yi wasu maganganu Waɗanda suke da hawan mulkin shi daga nan da aka rantsar da su, da su yayi ba cewa ya cire tallafin mai ba. Ka fahimce ni?
Da sun
Da temperature ta kwanta. Yawa. Sannan ni shawara da nake ba, kaga ɗaya daga cikin abin da ce zai ba da biliyan 10 10 a sai motoci wa gwamnoni. To ni ku a gani na, da ya sai motocin ne ya ba su, a samu mai a ba su kuɗin.
Maimakon ya ɗau miliyan biliyan 10 10.
Don tabbacin in kabba, musamman na arewacin mu ni, tabbacin in kabba su ba duka za su iya kashe biliyan 10 ɗin nan ba. Da shawara ake ji, a nemi shawarwari. Abinda sa gwamnatin tamu ake dan samun akasi, aka ganin ka abin nan, neman shawara ba a yi. A nemi shawarwari, a sai motocin, a ba da kwangiloli, a nemo dan jihar Zamfara, a ce yana na ya wahala da jam'iyya, a bashi, a ce je ka sayo motoci na 10 biliyan, a display ɗinsu a Zamfara, a san dan Zamfara ne ya yi kwangilar ya kawo. In ya kawo na banza, dan jihar Zamfara ne. In ya kawo na ƙwarai, dan haka ne. Kamar Gomben ku, a nemi dan Gombe a ce ya kawo motocin 10 biliyan. Ka fahimce ni?
Eh, ƙwarai.
To madadin a ɗauki kuɗin a ba su, saboda yanzu lalurori sun mu gwamnoni yawa, kana ba su kuɗin wani abu zai shigo, musamman irin na wajejenmu, tsaro ne kan gaban su ba transportation ba.
Na'am, gaskiya.
Sannan in ka waiwayi duk duniya, tallafi ake cirewa. Duk inda ka yawo a duniyan nan ne, in ƙasashen Laraba ne ko ƙasa abu nan, za a cire tallafin lafiya. Ka fahimce? Za a tallafa tallafin transportation, cire shi ake yi. Yau sai a ce jirgi daga nan zuwa Sokoto 30,000, 60 ne gwamnati ta biya ma 30. Faɗa min abin da zai hana in je a hau jirgi.
Gaskiya ne.
Sai a ce zuwa Gombe 40,000, 120,000 ne, an ce 40 gwamnati ta cika maka saura. Shi yasa ga duk duniya inda kowa na iya hawan jirgi.
Ana biyan tallafi akan kusan Harka abinci da sauransu.
Yawwa, ka fahimce ni? To daga aka cire na mai, sai a ce an kawo tallafin noma. Ka fahimce ni? Sai a ce to an kawo tallafi na noma. Da shawarwari ake bi a faɗi shawara.
Ko tallafi na sufuri din da kake magana.
Sannan shi ɗan arewa bai yaudara kai ne. Mahi alaga mutumin arewa ya koma ga Allah. Kakka alakanta gwamnati, kakka mu koma mu Allah. Yanzu a da na tabbatar gonar ku ta Gombe inda mahaifinka ke noma, a da inda ake noman dame 100, wallahi sai an da gaske a samu 10.
Gaskiya ne.
Saboda mun ki gode mu Allah ya cire albarka.
In ma ana noman kenan, don da yawa sun ma daina noma.
Ka fahimci, ta ma a ce ana yi. In ana noma, inda ake yi noma ana noma, inda duk ake dame 100, saboda rashin godiyanmu da rashin ba Allah zakka da rashin ba Allah haƙi da rashin ba. A da yanzu misali, na tabbatar kuɗin da har kashe babanka bai kashe su ba, amma hika kana'a da zuciya ta kware, za ka iske ɗiyan shi, ɗiyan dangi ne, ɗiyan wa da wa. Yanzu gidan ga da kai sai mataka, ni gidana daga ni sai ɗiyana, mun bar wannan zumuncin. To Allah zai ƙyale mu? To ita gwamnati ka san shakun dumce. Waɗannan abubuwa da ya ce za a yi na motoci na transportation, in Allah ya sa an samu kishi na gwamnoni sun sai motocin, ba a yi dabatin kuɗin ba, aka sai motocin, za a samu sauƙi. Don yau tahiya ta gagara. Yanzu misali, ko da motar kaina daga garin mu Ƙauren na Moda in dawo wurin aiki na, sai da na sha man 50,000.
Zuwa Abuja.
Kuma ana dibin mota ta ma ba ta shan mai kware. Daga garin mu na shiga gidan mai na sha mai 30,000 fulton, na kawo Kaduna na ƙara na 20, shi ya ƙara so da ni Abuja, kaga 50 kenan. To wai Allah mai ɗan ƙaramin albashi in ya tahi daga Ƙaura na Moda garin mu ko daga Gusau, Zamfara State zuwa nan Abuja, ka kashe 10,000, to sai a ce 3,000 za ka biya. Wannan motocin da aka sai a ce 3,000 3,000 daga Abuja zuwa Kaduna, dubu guda. Ka fahimce ni? Daga Abuja zuwa Kano 2,000, daga Abuja zuwa Zamfara 3,000. An cire wannan tallafin, gwamnati ta ƙara wa kuɗin man. Duk inda motar ta je shan mai, ya sha mai a bashi receipt, sai a tura ma kamfani, kuɗin gwamnati ne. Idan ba haka aka yi ba, abin ba ci gaba.
To kafin mu ci gaba, wataƙila za mu kalli har da shi maganan albashi ma da kai, amma yanzu bari mu je hutun takaitaccen lokaci. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da babban SA na babban lauyan ita wannan jam'iyya ta APC, wato Honorable Kabiru Oro Kaura na Moda, wanda kuma yanzu lokacin da za mu dan numfasa kaɗan mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo shirin zai ɗora. Ku dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Kafin tafiya hutun muna tattaunawa ne da SA na babban lauyan jam'iyyar APC mai mulki, wato Honorable Kabiru Oro Kaura na Moda, wanda kuma muke duba wannan maudu'i na manufofi da.
Da tsare-tsaren shugaba Tinubu da kuma ci gaban Najeriya. A daidai wannan lokaci kuma mun karɓi, ko in ce shi a ɗaya daga cikin bakin namu ya ƙaraso, muna kuma tare da shi a kai tsaye a cikin wato wannan zaure. Kamar yadda na faɗa, babban jigo ne a jam'iyyar ta APC, duk da dai ya taɓa ficewa a APC ɗin amma ya sake dawowa, kamar yadda Bahaushe kan ce, wato kowa ya bar gida, gida ya bar shi, wato Honorable Atiku Abubakar Isa. To ranka daɗe, barka da shigowa.
Na barkanmu da rana.
E, ka yadda da wannan kalma na kowa ya bar gida, gida ya bar shi, ko ba abin da ya dawo da kai kenan?
A dama can muna nan, an bata mana rai ne lokacin tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari da kuma Yahaya Bello, dukansu kuma sun koma gida yanzu. Ɗaya har ya ɓoye ma yanzu yana ƙarƙashin gadon gwamnan na Kogi yanzu, ɗayan kuma ya koma Daura.
To kafin shigowarka, SA yana shimfiɗa akan halin da Najeriya take ciki, musamman ma waɗannan motoci na wato lantarki ne ko na haske, masu amfani da hasken rana ne da gwamnati za ta raba wa gwamnoni. Ya ce bai gamsu da tsarin bawa danka wa gwamnoni biliyan 10 10 don su sayi waɗannan motoci ba, ya kamata a saye su. Baya ga irin wannan tsari, akwai ma wani alkawari da shugaban ƙasa zai fara ba da 50,000 50,000 ga iyalai 100 a kowace jiha. Shin ka gamsu da irin waɗannan tsare-tsaren da ake yi don rage yayyafawa wannan tsadar rayuwa ruwa?
A sam, ni ma ban gamsu ba, kuma wannan ba zai kawo sauƙi ba. A yanda ake yanzu, kuma an ba mutum 50,000 ma yanzu, mai zai siya? Ba zai iya sayi buhu shinkafa ba.
Gaskiya ne.
To wannan gaskiya kuskure ne, yana cikin abubuwan da suke faruwa. Shi shugaban kasa shi kadai ba zai iya ba, dole yana buƙata mataimaka masu kishin kasa. To shi kuma dole kanci zai buga ai idan yana tare da mutanen da ba su ba da shawarar na ƙwarai, ba zai iya ba. Kuma shawarar da ake bashi da nan ba masu kyau ba ne. Kuma yawanci mutane suna amfani da damansu wanda suke da shi na kusanci zuwa ga shugaban kasa. Akwai babban misali da nake so in bayar wanda yake zai nuna yadda mutane suke tare da shugaban kasa yawanci su suke jawowa ake gan laifin shugaban kasa. Misali, shi yanzu akwai wani managing director, MD na Federal Housing Authority, kuma sarkin Tinubu ne. An nada shi ba da dadewa ba. Federal Housing Authority suna da tsari wanda yake idan sun gina gidaje, suna bari fili inda za a gina coci, ana bari da masallaci.
Haka ne, ko ina.
Shi kuma ba musulmi ba ne, Kirista ne. Na masallacin kuma ya kwashe.
Amma na cocin yana
Na cocin yana nan. To sai dai mu yanzu muna ta danne mutane kar a yi rigima, kar a yi hayaniya. Mutanen sun rubuta a 'yan sanda da sauran jami'an tsaro, amma sun kin kome saboda sarkin Tinubu ne ya kwashe wajen, ya ba wani ƙungiya, kuma kungiyan kamar su shi suke wa aiki, suna mai gine-gine ne a wajen. Maimako a gina masallaci, wasu suka fili ne babba fa, sai suka ce wai a'a, shi Honorable Ojodin shine MD na managing director na Federal Housing Authority din, sai suka ce ai za a gina masallaci a gefe. A filin masallaci gaba gida me na gina masallaci a gefe, kuma gine-gine offices da kuma shopping mall suke yanzu, dan asarin da ni na gina duba da kaina. Kuma kaga ran nan ba wayannan suka zo, ina malaman da suka ce Muslim Muslim? Dama ba dan wannan ban, dan su ci abinci ne. Abin da nake gaya maka din kenan.
Eh, ka
Mu muna tare da Tinubu kuma za mu kare shi, amma idan ana yin abin da yake ba daidai ba, mu za mu zo mu faɗa. Ba irin wayannan malamin ba ne. Ai na suke zo masallaci ne fa.
Bincikenka?
Saboda ni na bincike da kaina, ba wannan ba.
Wace unguwa ce?
A Federal Housing Authority na Zuba. Ba gashi na gaya maka wajen ba. Ni na duk wannan ni na yi da kaina, kuma na fara sunan sanan shi yake babbar yari Tinubu, shi MD ne FHA ɗin, shi yake aure matarsa kenan. Kuma yake irin wannan yana ya tada fitina, ya tada hayaniya, kuma sai ka ga ko ina shiru, ko wani abin da ya ga dama ne. Daga mutum ya dan samu abu ya makale, sai ya ga yana abin da ya ga dama. Me na kwashe filin masallaci? Saboda Allah, ga Abuja na ya samu Wike mana, amma abu ya fili yake so a Maitama a Sokoro ba sai a bashi ba.
Gaskiya ne. Bari in koma ga SA, zan dawo kan wannan magana wataƙila daga baya. SA, baya ga irin waɗannan matsaloli da yake cewa suna faruwa, kai ma ka kawo waɗansu daga ɓangaren ka, wasu na ganin cewa idan wataƙila wannan jam'iyya taku bata gyara tafiyarta ba, Ta 2027 za a iya a wato raba ku da wannan mulki?
Zan ɗan yi tsokaci ne game da magana shi ta wajen magana kuɗi 50,000 50,000. Ƙari ake buƙa. Abun ya yi tasiri mu lokacin da muka yi na jinƙai da abun nan. Akwai matar da na ba kuɗi 60,000 ta faɗi ta su.
Kana Lokacin kana SM minista na jin kai.
Yana SM ministan Yawa.
Sadiya.
50,000 na ba mace daga ƙauye ta faɗi ta su, ba ta taɓa riƙa su ba. Abin da ke kira ga mai girma shugaban ƙasa, mutum ɗari ɗari ya yi kaɗan, 100,000 sun yi kaɗan. Aƙalla kowace jiha yanzu irin Kano a bata miliyan 2, irin Zamfaranmu a bada 500,000, ka fahimce ni? Irin Gombe a basu 500,000, manyan jihohinmu a basu miliyan guda guda, sai a buɗa. Abun yana da tasiri sosai yana
Kana ga 50,000 in za ta taɓuka a ƙauye?
Za ta taɓuka ƙwarai. Cikin mutum 1000 za ka ba, idan akwai mace 100, ka fahimce ni, 600 misali ko 400, sai ta danna namijin nan 600, saboda su mata suna amfani da ƙarancin abin da Allah ya hore musu.
Suna da tattali. Suna da tattali sosai.
Za su yi tattali. Za su yanzu haka cikin waɗanda muka ba akwai wanda ke da akuya ta 10, ta 20, ɗaya ce aka bata zuwa biyu. Ka fahimce ni? Abun zai iya tasiri kuma zai yi abin da karanci ya yi daga mutum 100,000, saboda 100,000 zai tsaya ga ire-irenmu ne da ɗan uwanmu.
Amma sai ba na so in ja ka cikin watakila ko in mai da hannun agogo ba, amma a wancan lokaci ma ana ga kamar minista bata taɓuka abin da ya kamata ba, musamman ma a jihar ta na ta Zamfara.
A wanda ya ce haka nan bai da adalci, bai san abin da ake yi ba, bai je Zamfara ba. Mu da muka aiki mu muka sani, ka fahimce ni? Kuma lokacin da aka aikin nan cewa aka yi gwaji local government shidda a yi gwaji. Abin da ya kawo matsala kenan. Yanzu idan baka cikin wannan local government da ba a bayar ba, baka yarda da an bayar ba. Local government shidda ne aka ce a yi gwaji, shine Ƙauran Namo da Birnin Magaji, Bungudu, Tsafe, Anka, Mafara. Cikin local government ɗinmu 14, to kaga takwas ɗin da ba a bayar ba za su yarda an yi tsarin?
Oho, to.
Dama ai asalin abun tun lokacin Osinbajo, kamun ita wadda numa SA uwar gidan mu Hajiya Sadiya Umar Faruku ta zo, shi ya fara program ɗin. Lokacin ta ne Allah sa kuɗin suka zo aka biya.
Eh, haka ne.
Sai ƙarin albashi. Yanzu akwai wanda muna zane jihohi ma, kaga misali jihar mu an ƙara 30,000. Ma'aikacin local government ya shekara 25 yana an san 9,000, 7,000, an bashi 30. Akwai wanda ranar da aka bashi 30 gab da sallah ne je sau dan taura akwai shi ya cika 20, ya so na 50,000 ya layya. Ya shekara 5 ya ce
50,000 a bana an samu Akuya na 50,000?
Akuya ba? Kwarai kuwa. Akwai ta na 50,000 ya yi layya da abishi. Ka fahimce ni? To sai tsarin biyan albashin duka ya danganta daga na gaya maka. Sannan su waɗannan motoci da za a ba, ban ce a je a handing over su abin nan ba, motoci ba, kuɗi ne ce zai ba 10 biliyan biliyan. Shi ne ce maka ina roƙo ga shugaban ƙasa a sayo motocin ne a zuba su kowace jiha a yi mata kalar.
Ba a danka musu kuɗin
Ba a danka kuɗin ba, danka kuɗin ba zai yi tasiri, za a sake koma hannun agogo ba ne. Sannan zan taɓo magana shi.
Eh, kafin ka taɓa ɗin.
A yayi maganar musulun musulun ticket.
Eh, na.
Shi malami ko malamai da kaji hujjar su guda ne. In an zo ga zaɓe, ga baki ga baki baki, yanzu anan ga sutura duk tashi ta mu daraja.
Fari.
Kwarai kuwa, tunda sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai taka bulu ce, ni ash. Ka fahimce ni? Daga tashi sai taka.
Eh, to amma in ana maganar Najeriya, eh, na fahimci inda ka dosa.
Fahimce ni.
In ana maganar Najeriya, cancanta ya kamata mu kalla watakila kafin mu kalli.
Ai, Ai shi to ai ina ga maka tun farkon magana muka hin shigo nace maka ni ina fara kawo Allah na farko ga magana kafin in zo, ko da zan son rai na tabbatar a tsari, don Allah ce la fa'ala fi'lan.
Yau. Eh, mun yarda da wannan.
Kar ka aikata.
Misali malaman da ya ce in don sun yi haka dan addini ne, ya kamata su je su kare wancan masallaci.
Eh, abin da ya sa na kawo maganin
Shi ne point din kenan.
Eh, ai ai kaga ya yanke, ya saurin yanke hukunci a kansu, ana musu uzuri da isar da sako.
Ba wai shi ma yana
Ya ce malamanmu, zan ba da misali da malamanmu na addini da suka zo suka yi kariya. Musulunci na da wani abi. Yanzu shi ya ce ya yi, an sauke nauyi. Shi kai ne wakilin malaman nan ne. Hitina da aka yi da shi in ta gagare shi yana ganin kawai ba ai. Zan ba da misali da nan kwabciyar Abuja, Neja, kan ɗauran aure da minista ta ce ca an ƙyale ta.
Lallai kuwa.
Ka aka ramu kalla da kai an ƙyale ta. To kuma in abun ka fahimce ni, in abun ya tashi za ku ga amfanin waɗannan malamai, ana musu uzuri.
Ba a ƙyale ta ba. To eh, bari in koma gare shi, zan dawo kan wancan duk da dai ka kauce asalin tambayar da na yi maka ta farko.
Saboda duk malamin da Ai, ban ji a me kace.
Zan zo zan sake dawo da tambayar, amma me za ka kara akan maganarsa ko in ma wata tambayar?
Eh, a Maganan da ya yi dama, ni ban yarda da wannan 50,000 da ake bayarwa ba, ba wai a ma kara ba yawan ba. Ni ban yarda da shi ba.
50,000 ko a ƙauye ne ba za ta
Ko a koye ko a ina, ban yarda da wannan ba. Wannan tsari ba tsari wanda za a ci gaba ba ne. Tsari irin na maula na kaskanci, ni ba na ciki ba, kuma ba zan taba goyon baya ba.
Amma kana jin ya ce wata mata
Wata mata ba a kauye ba ne. Ni yanzu saboda Allah, idan ka bani miliyan 5 yanzu, ni fa ba abin da ka yi, ba abin da kai. Duk wanda ya bani miliyan 5 ba abin da ya yi.
To ai
Sai dai za a bayar ɗina dai daga miliyan 50 dai zuwa sama dai shine zaka zai wannan ba abin.
To amma mutanen ƙauye din nawa ya kamata
A ko su ma ba daidai ba ne. Ba a ba da kuɗi, gwamnati ba kuɗi yake bayarwa. Idan ka gan gwamnati na ba da kuɗi, irin na su Buhari ne da ba san abin da suke ba. Shi Buhari dama can a wani irin mutum ne wanda yake dai in ba Allah da yake daga mutum ba, misali Buhari bai kamata ya je har shugaban kasa ba.
Eh, kamar ya?
Dan bai cancanta ba. Ya za ka ba mutum kuɗi? Akwai maganganun da na sha gaya mutane.
Shi ma ɗazu SA ya ce tallafi ya kamata a riƙa sawa.
Bari in gaya maka yanzu, ko wannan babban kuskure shugaban kasan yake da Wannan kuɗaɗen da ake ta wannan ne yanzu, kar ka ba mutum kuɗi.
sufuri da sauransu.
Gwamnati ba na ba da kuɗi ba ne. Daga cikin manyan da nake tare da su, akwai wanda na rabu da su saboda dama su idan na zo suna bani kuɗi. Na ce wannan sun Eh, wannan sun raina ne, sun mai da ni mutumin banza.
Kai ko ka rabu da su?
Ya za ka zo kana bani kuɗi? Ka yi mun hanya da zan samu kuɗi mana. Ya za ka bani kuɗi? Ka zage na ne ai. Ni na zo ne ka ban 50,000, 100,000, dubu, ka ce kuɗi 100, 500, ka zage ni ne.
Ya zage ka.
Kana da masai, kana da hanya, ka bani kuɗi. Zagi na kake yi ne. Ka yi mun hanya. Jiya na samu wani babba nake gaya mai cewa ni gaskiya abin da ba na so yanda kake bani kuɗin nan, in ka tashi za ka aike ni ko ka yi mun wani abu, kar ka bani kuɗi.
To.
Eh, amma ka yi mun hanya. Sai na nuna min hanyoyin da zai yi da zai bani kuɗi. Yau ma ya ce zo daga ina barin nan gurin zan koma wajen shi.
In ka karɓo, wataƙila muna jiran Eh,
Eh, na gaya mai na gaya mai hanya da zai ya yi mun hanya. Na ce ka yi mun kaza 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 kaza, shikenan ka rabu da ni. Duk wani abin da kake na kashe kuɗi, ka sa ni in kashe maka kuɗi, ba ni za ka ba kuɗi ba.
Haka ne, haka ne.
To 50,000, abin da ya sa bai kamata ba, akwai abubuwan da ya kamata a yi, abubuwan da gwamnati ya kamata su yi ba su yi ba. Ka ba mutum 50,000, idan mace ce, idan tana da juna biyu, 50,000 ɗin nan ba asibiti za ta iya zuwa, ba makaranta za ta iya zuwa, ba makaranta, ba asibiti, babu zaman lafiya. Bari in gaya maka, kuɗi na tattara ga baki ɗaya. Abu ɗaya kawai nake ta gaya shugaban kasa, nace ka yi wannan abun ka ƙyale mu.
Menene abu?
In kai ga wannan abun, 2027 na zuwa, duk wanda ya fito ɗin nan sai mu taka mai birki, bai isa ba ko takara ma.
Me abu ɗayan zaka iya?
Ka gyara wutar lantarki.
Kawai.
Kaga wannan?
Eh.
Ka gyara wutar lantarki. Sannan kuma in ka gyara wutar lantarki, mutane ne ba sai ka ba su kuɗi ba, masu ƙananan sana'o'i ɗin nan za su san yadda za su yi abubuwa, za su farfado.
Duk za
Kaga na biyu, aiki biyu za ka yi. Ni wannan inda ina shugaban kasa, wannan ba wani 7.8 point 2 point agenda kawai.
Abu biyu kawai, eh.
Kawai zan yi a shekara 4. Refineries ga baki da ba wani zuwa ƙasar waje ana refining products ga baki da a Najeriya za a yi.
Ana da A kuma gyara wutar lantarki.
Ka gyara wutar lantarki a shekara 4, ka yi wannan aikin guda biyu ɗin nan, wannan kuɗaɗen da kuma wannan nan. Sannan ka koma shi abubuwan in ka yi, mutane za su samu. In ka nemo wa mutane hanyar da za su yi aiki, zai rage insecurity.
Rashin tsaro.
Yanzu da muke nan yanzu, a kaddara sha ni barawo ne. Yanzu da nake nan, zan iya sata a wani guri?
A'a, ba zai.
Saboda ina da wani abin da nake yi yanzu.
Yanzu, eh, haka.
In ka sa wayannan samarin gaba da kowane kai ko ƙwallon kafa ne ma, in sun tashi buga masu dinga dare ne sau uku a rana. Idan ya gama na dare da ya gaji, dole ya kwanta. Ko barawa ne ba zai iya zuwa ya yi sata ba.
Gaskiya ne.
Idan manomi ne, ka ba su take, ka gyara musu, sai ka sa su su yi ta noman, sai a dinga yin na safe da na rana da na yamma da na dare, an sa musu wuta su yi ta yi. Ina za su je su yi sata?
Babu.
So irin wannan, this is very simple. Insecurity da wannan abubuwan da ake fara, duk gwamnati ne fa ke yi. Ni fa ban yarda wannan ka nema mutane gwamnati ke yi, domin aikin da gwamnati ya kamata ta yi ne shi ne ba ta yi. Abin da muke so mutane su ba shugaban kasa shawara kenan. Me na ba mutane kuɗi?
Suna fama da matsalan tsaro kusan wataƙila fiye da kowace jiha a Najeriya. Amma kafin mu dora akan wannan, bari mu dan sha ruwa kaɗan, bari mu dawo. A masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa da jigogi a wannan jam'iyya ta APC mai mulki, inda kuma muke kallon wannan maudu'i na manufofi ga wannan gwamnati ko ga shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu da kuma ci gaban ma Najeriya da al'ummar ta baki ɗaya. Yanzu lokaci ne za mu tafi hutun rabin lokaci, amma idan muka dawo shirin zai ɗora. Ku dakace mu.
To haka yake, masu kallonmu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne da manya-manyan jigogin jam'iyyar APC, wato Honorable Kabiru Oro Kaura Namoda, babban ko SA na babban lauya na wannan jam'iyya ta APC, da kuma a babban jigo a ita jam'iyyar ta APC, wato Alhaji Atiku Abubakar Isa. To malamai, barkanmu da dawowa.
Barka ka.
SA Oro, bari in fara da kai yanzu. Ɗazu watakila tambayar ka shiga wani a ɓangare, cewa na yi idan jam'iyyar ku ta ci gaba da tafiya akan irin wannan kurakurai, har haɗe ma da irin waɗanda shi Alhaji Atiku Abubakar yake magana, za ku kai labari ku a 2027, tunda an ce abin da ke gaban Tinubu kenan yanzu.
To, ka san kawai wani abu ne wanda yake sirri ne kuma.
Shi me ɗin?
Ƙwarai kuwa, cin zaɓen da abun nan, kowa da irin kalar dubarar cin zaɓensa.
Oho, to.
Sannan a siyasance ɗin har yanzu wasu shirya ka da Tinubu a arewa ko a Najeriya?
Babu. Ga su Kwankwaso, ga Peter Obi, ga Atiku.
Dukkan su kana ji baka ji sun haɗu gaba ɗayan su ba? Yanzu nan shi Atiku ya ce dai ban wannan, wa za su ban mutum, wa zai bi wani cikin su? Bari in tambaye ka, Kwankwaso zai bi Peter Obi ko Peter Obi zai bi Atiku? Wa zai ban wani a cikin su?
In lokacin yayi kila za su.
To mu ai lokacin ya mu za mu samu dubara, ai kowa na nashi dubaru ne yadda zai kai kan shiga gaci. Ka fahimce ni? Ai ka ce ya yi maganganu na gyara. Wannan duk shekara ce ta farko, gyara ake so a yi, kuma ya kawo abun da in an bi tsarin za a rage raɗaɗi. Ana son a rage raɗaɗi ne, kowa san ana cikin raɗaɗi.
To amma a dawo da tallafin mai da aka cire.
Ka fahimce ni ai. Ai duk duniyar da aka yayi, duk duniya haka taka tafiya. Duk yanzu las ina ka je ƙasa waje, ina ka tafi?
Sai dai Saudiya.
To da ka je Saudiya, abinda ka baro riyal guda ɗin nan da haka sai ne har yanzu madadin shi riyal guda ke.
A ya canza mana.
Ka fahimce ni, ba a taɓa taya gaba aka.
Eh to amma ya yanayin zaman jama'a da albashin.
Ai ka fahimce ni, duk abin gadawa kusa in dawo dai ba adin bai ba adin ba a taɓa ba a za a koma a ce daidai da lokacin tabi'ai.
Eh, babu ya wuce.
Najeriya Ba mu sake koma a ce daidai da lokacin Shehu Dan Hudu. Ba mu sake koma a ce daidai da lokacin Sardauna.
Sardauna.
Ba'adin bi ba'adin, ita duniyar adda haka nan har a kawo ƙarshen ta wacewarta. Ai sai ka ɗauka cewa ƙarshen tahiyar ne. Akwai
Yanzu ko Tinubu ya yi da kyau ko bai yi da kyau ba, kamar babu ɗan takarar da zai iya kada shi, haka kenan.
A yanzu babu shi ba wasu shirya. To ai babu ina haɗin kan, musamman in ka ce ɗan arewa za ka ɗauko. Ka fahimce ni?
Eh.
Yawa, yadda suke shirin sun ma shi ma mai girma shugaban ƙasa na yana na shiri. Kuma tun da ake siyasa, wabba 'yan arewa damar da an ka ba su, an ba mu dama. Ai muke da ministan tsaro, muke da kaza, muke da kaza. Akalla yanzu minista ba ma musulmi ba, bahaushe, akalla cikin 40 ɗin ga mun kai 15 ai ko tantagare bahaushe ne. Ka fahimce ni, ko ba su kai 15 ba?
A sun kai.
Misali. To 'yan arewa, 'yan North West ɗin guda nawa an ka ba? Ba su kai 10 ba?
Lallai kuwa.
Kano na da biyu, Jigawa na da guda, Sokoto na da biyu, Birnin Kebbi na da biyu, Neja na da biyu.
An samu bibiyu ma da yawa.
Ka fahimce ni fa. Yawa, to sau da yawa ainihin ka koma maka na ce mutane kuskuren da muka yi, ba mu alakanta abun laihin daga gare ni ni talaka ba ne. Jin daɗin nan fa sai na koma ga Allah. Ka fahimce ni? Yanzu ga aboki na mai gida na ya ce shi miliyan 5 ba ta mai. Ni yanzu in kafa miliyan 5 garin nan zan bari in je ce in tallafi ɗan uwana in masu abin da masu. Na san yunwa da ake ciki, shi ko ya ce bai abin nan ba ne, saboda Najeriya ba irin waccan mace da ya sani.
Yanzu wata sabuwar Najeriya.
Wata sabuwar Najeriya ce.
To bari in koma mu ji ko ya yarda sabuwar Najeriya ce, amma ka ba da wasu misalai ɗazu da su kawai za a yi a aiwatar, watakila two point agenda da an cimma buri. Amma shi SA yana cewa ko ba a yi komai ba ma, ba wanda ya shirya wajen kada ma Tinubu ɗin. Sannan kuma kai makusancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shugaban wannan jam'iyya, ka taɓa ba shi waɗannan shawarwari?
A'a, ni ba wai makusanci shi Dr. Abdullahi Ganduje ba ne. Asali ma ba ni fa bana ba wata alaka Tsakani ni nake son shi, shi bai ma san da ni ba.
tsakanin ku da shi.
Eh, ka san wanda kake so bai san da kai ba. Kila da yana gani na a gidan TV. Ni ina ga mutum da alamun gaskiya da yin ƙoƙari, yana da tausayi. A da ina tare da Kwankwaso, da na gan cewa mutum ne da yake abin da yake yaudara mutane yake yi, tunda ina kusa da shi, mayaudari ne.
Shi Kwankwaso, ba mu misali ɗaya na yaudararsa kada mu wuce babu wani.
Ni karan kai na ya yaudare ne. Na zo na da shi, akwai hotuna zan iya nuna maka, tura maka, za ku wani duba. Ni da shi a haka mu zo, ni da Kwankwaso mu biyu ba mutum ɗaya, mun zo na fi so 50. Mun zauna haka, ina takara ni kadai, na sayi form ba wani, ina unopposed. Wani mai kuɗi ya zo, aka ce ni ban da kuɗi.
Aka bashi.
Aka bashi. Shi wanda aka bashi ne bai taba bai san shi ba ko yau, duk da cewa ya takara a party shi, in ya zo gaban shi bai san shi ba, amma ni kuwa na juya baya ya sani. Shekara 3 akwai marigayi Dr. Bunaya Onu ya bani, sanadiyan shi na samu contract 18 million 750,000 aka biya ni duk Kwankwasiya na yi da shi.
Eh?
Nake gya maka yanzu.
Amma duk aka yi ma wani.
Wato shi yasa matata ta kallo mahaukaci take yi mun nema a wajen siyasa ma, domin a lokacin da na sayi form 1 million 250,000, 1 million 500,000 shine account dina. School fees yara na ya kai kusan 750,000 duk gabaki da hada school fees zai suna gida sai form. Ina gani cewa domin lokacin inda kuwa ya ba da ticket, Allah ne ya kadara da na zama. Saboda me? Local government da na fito suna jin haushi APC su suka fi wayewa, su suka fi yan boko, su suka fi cancanta su fitar da an da ba yi House of Rep ba. APC suka kai Ofu local government, PDP suka kai Ibaji local government.
A jihar Kogi.
A jihar Kogi. Ni kuma daga Idah local government, headquarters na Igala kenan. Sai suna gan cewa ok, su an rena su, su ne da yan boko, su ne da masu kuɗi su ne. Sai na ce to, tun da abun haka ne, bari jan samu ticket na NNPP. Dama can suna ji da ni cewa ni dan gwagwarmaya ne. Ina samu ticket da na san cewa insha Allah na ci zaɓe. Kai, da zan dinga bin gida gida na zagin su, da na ci zaɓe. Ba wai in kafir ba fa. Na je na ga Abubakar Galadima cewa ku ba ni, suka ce, sai aka ga su ban da kuɗi. Na ce harkan ba na kuɗi ba ne.
Na lissafi ne.
A lissafi ne. Ai da zan dinga bin gida gida ina zagin su, zan ci zaɓe.
Kana zagi.
Saboda mai ana so ne local government mu ta kawo wannan nan ne. PDP da AP sun kai wani gurin. Na gama lissafin nan, na gya musu wai ban da kuɗi. Na gina zauna da Kwankwaso, ga ni ne mai yaudare ne, makarashin banza Kwankwaso yake. Ya ce, "Atiku, kai za mu tura sunanka, kai ne dan takara." Bayan an riga an ba wannan fa, an tura sunan wannan, amma ba INEC ba su fitar da suna ba. Ni inda abin ya ban haushi, sai na koma garinmu na ce, ba na gya muku ni na hannu dama Kwankwaso ba ne? Ai ni ya gya mu ni ne dan takara.
Oh.
Sai ina zuwa kuma ka fitar da suna wannan, sai na ji koyawa na iya koma garin.
Subhanallah.
Sai da aka ce Atiku da karya yake yi, yana cewa yana tare da Kwankwaso, ba gashi nan ba.
A wannan To wannan hujja ta isa ce,
So abin da ya faru kenan. Ni da ya gaya mun cewa Atiku, kai Kwankwaso yanda nake na doke shi da nake gandar shi, idan ina House of Rep za a rantsar da ni, ya ce, "Atiku, bana so a rantsar da kai da ka koma gida," zan koma. Haka na doki Kwankwaso na lokacin. So amma wannan da no, da lokacin da na zo na shin cewa ka Atiku kar kai takara, akwai kar kai takara akwai ni abin da nake so kenan, son ƙofa garin mu she Kwankwaso ne mai gida na ya ce kar in yi takara.
Wato da ya biyo ta hanyar
Ina so ka gane, saboda yanda nake mai ladabi da biyayya, kai ko na ci zaɓe, in ya ce, "Atiku, kar ka je National Assembly a rantsar da kai," ba zan je ba.
A da kenan yadda kake kallon sa, eh.
A da Da son koma gidan ce Kwankwaso ya ce kar in a rantsar da ni, ku yi haƙuri. Amma wannan ya gaya mu cewa ni da shi fa ba wani shi, "Atiku, kai ne dan takara, kar ka rabu da kai ne dan takara." Sai ya tura ni wajen national secretary. Ah, na ce to abun nan ba sai ya tura ni ba, shi zan. Sai na je wajen national secretary, sai aka dinga yi mu haka dan kuɗin raguwar kuɗin da ya rage nawa. Ka san dama na gaya mu miliyan 1.500 gare ni. Da sai na kace kuma wajen in je nan in je can wajen a tabbatar da suna na ya fito kuma.
Komai ya ƙare.
Sai na kashe kuɗin gabaki ɗaya. Sai na ga aka tura suna wani, sai na ce to abun ya ban mamaki, ni karan kai na ko shi na kasa yin magana, wannan mutumin banza shi ne zaka wannan A ni da na tura mai sako, na ce wannan yanda ya yi mun ɗin nan, sai na karɓi kuɗi na a mutuncin sa ko ya damu da kuɗi na.
Amma kun haɗu da shi daga baya?
Na tura su Buba Galadima, na gya musu Buba Galadima na ce za a amfani da hukuma don banza na jiran shi ba. Na ce Kwankwaso mutumin banza ba ne, su yi amfani da hukuma mana, mutumin banza ne yayi.
Oro, zan so kai min magana akan tsaro, duk da ba na son mu koma kan waccar magana tunda na san baka da wata alaƙa da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Mu je ga batun tsaro, musamman a jihar ku ta Zamfara. Ana ta faɗa tsakanin gwamnan jihar Dauda Lawal Dare da Minista Matawalle. Ga ma an ce wani ɓangare da aka sake bullowa da shi baya ga ɓangaren Yari, APC ta kasu har kashi uku ma, ga ɓangaren Yari, ga ɓangaren Matawalle, yanzu ga ɓangaren shi wannan sanata Wannan menene sunan wannan sanata? Na ji cewa shi ma ya bullo da maimakon waɗannan manyan jigogi, Marafa, Sanata Marafa, su haɗa kai a fidda Zamfara daga halin da take ciki. Me yake kawo wannan
To ai kai magana ɗaya kuma ka raba ta uku.
To ka bani amsar su.
Ka ce ana faɗa da Matawalle da Dauda.
Yawa, to mu fara da wannan sai mu dawo kan
Ba inda suke faɗa, ina kaga suna faɗa?
Ba faɗa suke ba.
Babu faɗa. To ina ba inda suka haɗu balle ma a yi faɗa.
A sau da yawa gwamnan ya sha cewa zai ba da umarni daga nan ƙasa a hana daga sama.
Illa ka fahimce ni, shi harkar tsaron Zamfara, bari ya ka ji. Yanzu zan baka misali. Shi harkar tsaron Zamfara, mun samu matsalar na shekara 30 da ta wuce, shine Allah ka treating ɗinmu. Sai mutanen Zamfara da sauran jihohin da ke samun wannan matsala sai an koma ga Allah. Na farko zan kawo maka dalilai na. Na farko, da ana zaune lafiya, duk kaga ɗan kabu kabunan ɗan acaɓa, sai ka ja ce daga Zamfara yake.
Yawanci.
Yawanci.
Gaskiya.
Mutum zai je yana akwai wanda daga mai aure da sati ɗaya, tun da aka fara kabu kabu muka samu matsala fa. Tun da aka fara kabu kabu yayi tasiri muka samu matsala. Idan ubana mu biyan ne ko 10 muna noma, accident kaddara ta sani samu mashin na yau Abuja.
Duk sai ka jawo ragowar.
Sai na jawo raguwa, sai na raba uban. Tun inda ana noma mutum shidda ne, ya koma babanmu ɗaya kai, sai wasu kuɗin ƙarya za mu tura 1,000, sai mai kishi ma ke iya tura ma uban kuɗi a je a yi noman. Sai noma ya fara lalacewa tun daga nan. Matsalar auratayya ta shiga, ka ban mace shekara 1.5, 2 baka tafi, kuma ka zo ka iska ɗaka ce ɗanka ne.
Amma kamar ka sauka a tambaya.
Ai a dalilai na ce maka dalilan da muke, dalilan da jihar Zamfara, ni garinmu da yankinmu muke ciki, muka ba Allah.
Ko za ka To,
Allah ka treating ɗinmu.
Oho, to. To na gane.
Ka fahimce ni.
Eh.
Ina ka maka dalilan ne kafin mu nemi meye maslaha.
Eh, yawa.
Maslaha guda ne. Yanzu kamar jihar Kano da Allah ya taimaka, addu'a na tasiri har yanzu. Allah na sauraron wasu bayansa daga ciki. Ka fahimce ni? Ta yi gwamnati ta confirm da gaske gwamnati na iya kokarinta. Kowace gwamnati ta zo ta yi iya kokarinta, amma ta kasa. Da ta federal gwamnati din da ta jihar, kowa yana iya ƙoƙarin shi.
Eh, ni yanzu ina so ka sake jaddada min cewa ba takun saƙa tsakanin Dauda Lawal da Bello Matawalle.
A to ni ban san shi ba dai, iyaka dai kowa na ƙoƙarin shi. In wangaici ya kai abin nan, ba takun saƙa ba ne. Kowa na ƙoƙarin ya nuna cewa wani Abin da a takun saƙa, ni da kai muna jayayyar wani abu for now, ka fahimce ni?
Neman bakin zaren ake.
Shi mai girma ministan tsaro Matawallen Maradun, confirm duk wanda ke yankin mu ya ga sojoji. Akwai da na ga mota fiye da 100 ta soja ta shiga yankin mu, ta je wani can wajejen Zurmi Local Government, saboda an kori mutanen garin. Mota 100 na ganta sun shiga garin nan. Jihar Zamfara na da mota 100? Yawa. Sannan a yankin alabar na jiha, gwamna ya kirkiro irin wasu askarawa, ka fahimce ni? Su ma an ba su motoci na gwargwadon abin da za a yi. To amma idan yanzu a garinmu akwai ba askare, askaran Dauda mutum 50, barawo 200 zai shigo. Ni ina da misali.
Za su rinjaye su.
Ka fahimce ni? Inda matsala kenan take.
To amma ina so mu koma ga rarrabuwan kai da ita jam'iyyar APC take kai, amma kafin nan bari zan dawo gare ka. Atiku Abubakar, ka kawo batun Kwankwaso da yaudarar da ka abin nan, yi min magana akan Ganduje ko da sabon tsarin da bayan ka dawo da yanzu a zuwa jam'iyyar APC, me ya faru?
Eh, bayan na dawo yanzu, musamman babban dalili ya sa na dawo ma saboda shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne. Duk da shi ba wai na hadu da shi ba ko akwai wata alaka tsakanin mu ba. Iyaka dai na gan shi yana da tsari ne, yana da dattako, kuma yawanci abubuwan da yake ta faruwa saboda ya hadu da irin mai yaudara kamar Kwankwaso, sun fito daga jiha guda, ya tabbata mai suna ne. Amma
Amma shi din ma kansa ana zargin ya yi masa butulci tun da mataimakinsa ne, kai hatta lokacin da ya samu ministan tsaro sai da ya ɗauko shi don ya ci arziki, amma yanzu da ya zama gwamna ya bijire masa. Baka
Ba haka ba ne. Shi wannan amsa wannan maganan zargin da ake mishi ni Kwankwaso ne ya gaya mun, na ji daga bakin shi lokacin da na kai mutane gidan shi, yake cewa shi da ya yi handing over wa Ganduje, abin da ya ce laifi ne da Ganduje ya yi. Ni kuma na gan cewa dattako irin na Ganduje, wai shi Kwankwaso fa yana da gidaje a Abuja nan kadai. Yana da gida guda ɗaya wanda yake yana zai ke 10 billion naira a Maitama.
Eh, babban gida ne.
Domin inda za a gina stadium Za a iya gina stadium a wajen gidan shi. Da sha ba wani aiki ya yi ne wannan ban da yaudara da irin wannan abubuwan a siyasa ba.
Ya daɗe a cikin Siyasa.
A siyasa ba a samu kuɗi, sai dai sata ne, mayaudari ne kai dai. Inda ba siyasa za ka yi, su ma iyayenmu Malam Aminu Kano da sauransu sun yi siyasa ai, su ba abin da suka ajiye.
To ai ba shi kaɗai ba ne.
To amma dai irin wannan abubuwan, to yana da shi a Asokoro, yana da shi a Area 11. To irin wannan abin da ya sana kawai magana gidaje, akwai a Kaduna bayan House of Assembly ɗin nan a Yakubu Avenue ko mene ne, akwai a Miller Road a Kano. Shi ma wannan Miller Road ɗin nan ma za a iya gina stadium. Ba fa gida, kar ka ɗauka irin wannan irin stadium fa nake magana. Amma duk da haka da ya gama ya handing over, wai yana zama a Government House, sai Ganduje, mai girma Ganduje ya zo yana so yana ta renovation wajen, wai kai da kai handing over a Government House zaka zauna? Tambayar kenan, saboda Allah. Duk gidaje nan Wai saboda renovation da ake yi, wai saboda wannan yana so ya nuna shi mai girma Ganduje yadda ake tsarin mulki.
Abin da ya fara haɗa su kenan.
Wanda ya yi aiki shekara da shekaru, ya maka deputy har shekara 8, duk sai ka nuna yadda ake mulki? Haba. To daga wannan gurin shi fa halin shi da na sani ba yana so kome. Duk wanda ka gan yake bin Kwankwaso, mutum ne da yake bai da zuciya.
Mai bin Kwankwaso?
Duk wanda yake bin Kwankwaso, irin wanda yake ba saye mutum ba ne. Duk wanda yake saye mutum ne ba tare da shi yanzu ai. Da can ma haƙuri suke yi.
Watakila manyan jigajigan ita wannan jam'iyya su kalubalance ka.
Su zo mana, ba kullum ni ka san ni duk wanda ka kira ka ce mu zo, ko ina ko duk inda nake zuwa nake, dan mana shakkan kowa, saboda duk maganganun nawa da nake yi ɗin nan sai na Akwai hujja, kuma sai na auna waye ne.
Akwai hujja.
Ko gwamna yanzu dan aike ne ai, in ba dan aike ne ba ma irin wannan ba. Shi yasa shi aka bashi, an baka ko wanda suka fi shi cancanta ai a cikin tafiyar Kwankwasiya ɗin ma. Me yasa aka bashi? Wanda zai shi Kwankwaso zai ba abu shine wanda zai sa duk abin da ya shi kayi kayi. Ka san kuwa in kai saye mutum ne, ko uwar da ta haife ka, ba duk abin da ta shi kayi za ka yi ba. Akwai hujja wannan magana da na in ka duba Suratul Luqman, sura mai namba 31, aya mai namba 15.
Ba kowane,
Allah ya ce wa in jahadaka Allah an yushrika bi ma laysa laka bi fala tuti'hu masu su biyu ɗin nan, da ubanka da uwarka ma, kar kai musu biyayya.
laysa laka
So ba kar ka ce a matsayin ka nan mutum ka zama cewa duk ka ce wannan shugabana ne, duk abin da ya sa ni ba wannan a duniya. Har uwar da ta haife ni tana nan a duniya kuma ta sani. Ba duk ba akwai abin da za ta sani da ba zan yi ba, kuma ita ma ta sani.
Tana saka wani abin ka yi
Kuma da wannan hujjan ɗin nan ne. Yanzu ba wanda zan yi wa biyayya in kashe mutum jin kashe. Ba zan, ni ba zan kashe ba, domin ni ban shirya, ni ina jin tsoron wutan nan. Wutan nan tana nan, Allah ya riga gama kunna ta.
Zan zo kan maganar Yahaya Bello, watakila zan so ka yi min magana akan guje-gujensa, amma bari in je ga SA a ƙarshe saboda na ga lokaci ya fara hararen mu. Akwai wata nadama da kake na kasancewan kaɗan jam'iyyar APC
A yaushe? Wani irin nadama?
Babu.
Ai yanzu ma nake shirin shiga APC. Yanzu nake shirin shiga APC. Ban ma shige ta ba da kafa biyu, kafa guda nake, wanda kai shaida ne. Ni dukan uwayen gidana ba wanda taɓa PDP, babu. Mu a Zamfara State, ni dan Yarima ne, mu Yarimawa ne, ba mu taɓa barin jam'iyyar mu ba. Ka fahimce ni?
Na'am.
Yawa.
To yi min magana kan rarrabuwar kai na 'ya'yan jam'iyyar APC a jihar Zamfara.
Yawa, abin da ke faruwa. Ni ma na abin na jihar Zamfara na rabuwar jam'iyya yana ci min tuwo a ƙwarya, amma abin da na auna, mahi yawanci hassada ce da ƙyashi, don mi wani zai kai matsayin da yake ciki. Sannan kaga hassada ta shiga, shi kuma ƙyashi, don mi wani zai samu dama ni ban samu ba, sai in ƙyashi. Ka fahimce ni?
Na ko da ba ni zan samu ba.
Ko da ba ni zan samu ba, ta ɓare. Ka fahimce ni? Ai ita siyasar da aka buga har Dauda ya samu kujera, sacrifice ne aka yi, wanda ke idan ba ka kware ba kai dan siyasa ba ha ganewa.
To
Ai da ma a lokacin target din su Abdulaziz Yari da su Yarima da menene da menene, akwai wanda ba yan kilo din su ba ake son a fitar da su. Lahiya lau za mu ci zaɓen mu a jihar Zamfara, hands down. In an haɗe an dawo, yanzu an dawo a Yarima, Mamuda, waye na ukun su?
Shi Marafa?
A'a, bai cikin tsarin.
Oh, bai ciki.
Bai cikin tsarin.
To sai Yarima.
Waɗanda suka gwamnoni.
Yari.
Sai Yariman Bakura.
Yari.
Yawa, Mamuda Yari.
Sai Matawalle. A 'yan jam'iyyar mu ta APC nake gaya maka, wannan tsari sun shirya kansu. Dama su hudun nan kada wanda ya shigo su. Su dai ab gwamnoni, su suka yi gwamnoni, kowa na da structure. Duk da kan rena ɗaya daga cikin su, har yanzu ɗan Yarima ɗan Yarima ne. Mamudawa amana kiransu aka yi ma 'yan Mamudawa.
Suna nan.
Yawa, abin da ya kashe mu wancan zaɓe, za ka je wajen zaɓe sai ka ji wanga ce shi ɗan Yarima ne. In an ba da kuɗin, ba ƙoƙarin a jawo mutane ba a bakka da a ƙasa, wanga ce shi ɗan Mamuda ne, wanga ce shi ɗan Abdulaziz Yari ne. Nan wajen wannan rikicin aka kada. Amma yadda uwayen gidanmu suka haɗa kai a nemi jagoranci, Abdulaziz Yari ya haƙura da kiran shi wani jagora, Matawalle ya haƙura da kiran shi wani dodo, Mamuda ya haƙura da wani abun nan, Yarima kai ka jamu da inda muke muka kai yanzu nan ragaman mulkin siyasa, a dawo da mulkin jihar Zamfara, mun damƙa maka amana, mu tafi, insha Allah za mu cin magaci, za a cin magaci. Sannan magana hita APC, ni na taɓa hitar ne abin da ni ba.
A na tambaya ne ko kana da wata nadama na kasancewa saboda yanda ake kokawa da ita jam'iyyar.
ni an nadama. A to ba abin da za ka yi wanda ba kuka babu shi, da na banza da na ƙwarai, duk abin da haka sai an koka da kai yanzu a musamman nan Najeriya.
Gaskiya ne. A ƙarshe, Alhaji Atiku Abubakar, tun da ka dawo, ko mu ce ka sake dawowa jam'iyyar APC, akwai yiwuwar a ganku kujera ɗaya ko a teburi ɗaya da Yahaya Bello, tunda har yanzu za a iya cewa shine babban jagoran siyasa na jihar Kogi? Akwai ranar da za a ganku tare?
Eh, wannan haka ne, zai yiwa. Ai siyasa ba idan an samu saɓani ana iya shiryawa. Shine bayan da za a yi, shi tsohon gwamna ne, shine leader na party din. In an gaishe mu za mu je. Kuma na zauna da shi ma kafin ya sauka daga Iyaka dai mu akidan mu dai ba za mu bar akidan mu ba.
daga mulki.
Yanda muke dai, inda za a yi abu da gaskiya za mu yi. Kamar ga yanzu maganan da ya yi game da Yarima ɗin nan, ya nuna maganan gaskiya ya faɗa. Yarima mutum ne mai mutunci, mai daraja, wanda shugaba ne ba na Zamfara kawai ba, mu ma har Kogi ma muna ganin shi shugaba ne. So to idan aka yi wannan, mu mun dawo APC kuma, iyaka dai abin da muke buƙata dai ya zama cewa kar ya dinga tafiya da 'yan iska ba. Wannan za mu dinga ba da shawarwari, a yi siyasa wanda za a taimaka mutane. Abin da mu muke buƙata kenan. Dama rashin wannan ne shi yasa muke zuwa muke adawa ɗin nan.
Kuke adawa
Inda za a yi abin da ya kamata, me babu, ba wai lalle sai mu ne mu shugabanci ba, dan maganan gaskiya.
Yawa, da zan ce akwai mukamin da kake tsammani, wataƙila kwamishina ko wani abin daga jihar Zamfara, a daga jihar Kogi?
Ni karan kaina na duba yadda rayuwata take, in aka bani kwamishina da wuya in wata 2 ba kore ni ba. So akan haka ba zan ma karɓa ba. Saboda yanzu kaga yanzu ba zai yiwu ba.
Ko Ododo ya baka kwamishina yanzu?
Ba zan karɓa ba, sai dai in dai zan gaya mishi tukunan cewa ga tsari nawa, in ya yarda. Domin yanzu ka bani kwamishina, kana gwamna, yanzu ka zo ka ce aka ba da kwangila dan jam'iyya an ba da shi kwangila bai yi ba, ka ce akwai inda zan sa hannu, ba zan sa hannu ba. Kaga yanzu ko kai kana gwamna ne ka ba da directive, zan ce in takarda ka aiko zan yaga takardan jefar ne. Dan dama ni duk matsayin da aka bani, duk aka bani matsayi, ba zan sa kaya na office ɗin ba, dan na san irin hali na.
Dole
Inda ba ni ne shugaba ba, idan aka bani matsayi za a kore ni, saboda ba zai yiwu ba ba yi kwangilan ba. Na ransa da girman Allah, ko uwar da ta haife ni ba ka bata kwangila ba ta yi ba, sai na sa an dore ta. Na ransa da girman.
Za ka ɗaure ta ko ba za ka biya ta ba?
Idan ba ta yi ba da ya kamata a dore ta, za a dore ta, kuma zan dinga zuwa prison ina yi mata biyayya.
Za To.
Ko da ni kadai ne zan iya cire ta, kuma ba zan cire ta ba. So irin wannan hali irin nawa ɗin nan, kuma haka nake so.
Yana da wahala, Ka iya karɓan.
So shi yasa da irin wannan appointment ɗin nan zake gudun su. Akwai irin wanda zan karɓa, amma ba irin su commissioner ɗin nan, ba zai yiwu ba, saboda za a akwai wasu kazantan da ake yi a gwamnati wanda ni ba zan iya yi ba.
kai ba za ka iya lamunta ba. Haka ne. To muna godiya ƙwarai da wannan guduma. Zan so mu sake gayyato ku mu duba waɗansu ɓangarori kuma dai a kan ita wannan tafiya ta APC da hanyoyin da za a bi wajen ganin cewa an gyara, an gudu tare, an tsira tare. To masu kallon mu, duka duka iya abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin. Da fatan kun bibiye mutum daga farko har zuwa yanzu, kun ga yadda muka tattauna da wato SA na babban lauyar ita wannan jam'iyya ta APC, wato Honorable Kabiru Oro Kauran Namoda, Da kuma babban jigo a ita jam'iyyar ta APC, Alhaji Atiku Abubakar Isa. A madadin sauran jami'anmu, musamman Mr. Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Emmanuel Adebayo ya sada ni da ku. Sunana Umar M. Gombe wanda na jagoranci shirin da ke cewa mu haɗu gobe a daidai wannan lokaci don ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Masu.